Tanimu, zan baka sako. Daga yanzu duk wanda ka haɗu da shi, ka gaya masa ya lazimci inna lillahi wa inna ilaihi raji'un domin Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu.
Insha Allah.
Faɗa yaji, kai ma haka a unguwarku, a ko ina idan ka je, ka gaya ma mutane cewa su ci gaba da lazumin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un domin Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu.
Insha Allah, ranka ya daɗe.
Waye wannan wanda kake ƙoƙarin yi masa kamfen domin ya samu soyayya ta?
Ranke daɗe, ba kowa bane, ni ne.
Kai ne?
Ni ne da kaina, ranke daɗe.
Fita. Fita na ce!
Ranke daɗe, ki haƙuri.
Ka fita!
Sako ne daga sabuwar akawunta Hajara Abubakar Matawalle. Ta ce ka zo, tana son ganin ka. Kuma ta ce idan za ka zo, ka zo tare da files ɗinka. Sai an jima.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Assalamu alaikum. Masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da ni Gambo Karmami, ƙaramar hukumar Gabasawa, wanda aka fi sani da ɗan Borno. Allah tabaraka wa ta'ala, wannan ya halicci maganin kowace irin cuta. Ya sanar da mu maganin cutar nan da HIV. Shi kuma wannan da kake gani na ɗaga a halin yanzu, ɓangare ne na masu cutar sikila. In dai mai cutar sikila ya sha wannan maganin, da yardar Ubangiji maganin yana ratsa jininsa, ya wanko cutar ya fitsarar da ita. Zai kasance kamar ma bai taɓa ɗauka ba cikin yardar Allah. Mutumin da ya ce ya ɗau shekara 20 ko shekara 10 ko shekara 5 ko kuma ƙasa da haka da larurar HIV. Idan muka ɗau wannan da wannan da wannan da kake gani, in dai mun bashi cikin yardar Allah ko gadar ta yi, to maganin yana ratsa jininsa ya wanko cutar ta ƙone, ya kasance kamar ma bai taɓa ɗauka ba cikin yardar Allah. Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa. Mazauna birnin Kano, muna unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola. Mazauna garin birnin Maiduguri, muna a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Mazauna birnin ƙasar Chadi sai su samu wakilinmu Malam Abubakar Ɗanbaiwa a garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly. Don neman ƙarin bayani muna amfani da lambobi kamar haka: 09039992353. A ɓangaren WhatsApp muna amfani da 07044135362.
Muna da amincewa na hukumomi daban-daban. Hakan ne yasa aka yi mana rajista ta ɓangaren maganin shaidar cewar yana yi.